Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai farin jini mai albarka ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, muna inda muka tsaya a inda marubuciyar take ƙara tunasar da mu kan yadda zamantakewar rayuwar duniya take. Cewar duk inda kake dole kai haƙuri, ko da a gaban iyayenmu muke, dole ne mu yi haƙuri da su, bare zamantakewa da miji. To don haka a yanzu zan ci gaba. Za mu tashi a kashi na 8. Kin kashe aurenki, kin fita kika san irin mijin da za ki aura, ai da mugun da baka sani ba ƙara wanda ka sani. Kun taɓa ji inda aka ce gaskiyar mutum ta ƙare? So haƙuri baya yawa. Ana so mutum ya zama mai haƙuri duk yanda aka kai ga ɓata maka rai. Yes, zaka nuna cewa ranka ya ɓaci, amma kuma idan aka turza, aka ciza, aka busa, sai kuma a saki. Duk macen duniya dole ne ta yi haƙuri a gidan aurenta. To miye ribar ki idan baki haƙuri ba? Shi haƙurin fa baya taɓa tafiya a banza. Duk mai haƙuri yana tare da nasara. Ko wani irin ƙalubale ne ya zo maka a rayuwa, to fa idan baka yi haƙuri ba, wallahi babu inda zaka. Wa ya kai manzon Allah haƙuri? Annabawa duk ba haƙuri suka yi ba. Matan manzanninmu duk ba haƙuri suka yi ba. Sai a ce wai mu ba za mu iya haƙuri da mazajenmu ba. Abu kaɗan sai a ce a kashe auren, a kashe auren. Shi yasa gashi nan duk auren yanzu babu inda yake zuwa. Ku duba ku ga irin haƙurin da Asiya matar Fir'auna ta yi da shi. Musulma ce kuma ta zauna da shi. Shin Suleiman ya kai Fir'auna? Mutum kamar Fir'auna mace ta zauna da shi, kin san kuwa ba ƙaramin haƙuri da jihadi ce ba. Wannan rashin haƙurin da kuke kirawa kanku sam ba ɗabi'ar Hausa Fulani ba ce. Mun ɗauki wata irin rayuwa mun ɗora wa kanmu. Ku duba fa ku gani, Nobel ne kuma ya faru da gaske, sannan kuma ya faru ne akan arniya wacce ba musulma ba, amma har ta iya wannan haƙurin. Sai mu mata Hausawa ne za mu yi ta fitowa muna baza mu iya muna baza mu ba za mu iya ba. Ba lallai ba ne duk ku fahimci saƙon littafin sosai har sai mun zo ƙarshe. Na gode, taku Firdausu Sodangi. Da haka zan ɗora daga inda ta tsaya. Bayan wata 2, ciki na ya shiga wata 9 kenan, zama da ƙyar tashi da ƙyar. Tuni Suleiman ya ƙara rikicewa sosai a kaina, komi shi yake mani, duk da gwasalewar da nake mashi sam baya fushi, kullum yana liƙe da ni yana mani hidima. Mama ce ta turo mani Hadiza akan ta zo ta zauna da ni har sai na haihu, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya mini ba. Zaune nake a falo ina kallon Hadiza kuma na kicin, tunda ina kicin tunda ina iya tashi yau nake jin ciwo, tunda na tashi yau nake jin ciwo kaɗan kaɗan nake daurewa don yana yi yana lafawa. Wash Allah na wash, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo bayana. Da gudu Suleiman wanda shigowarsa gidan kenan yayo kaina na faɗin subhanallahi Maryam. Tuni na fita hayyaci na, sai wani irin nishi nake yi ina cije baki. Gaba ɗaya Suleiman ya ruɗe ya rikice, sai faman tambaya ta ya ake, ya kike ji Maryam, miye ke miki ciwo, baya ne, ciki ne? Duk ya gigice ya ruɗe ya rasa me ma yake tambaya ta, ko haihuwar ce. Duk a gigice yake jero mani waɗannan 'yan tambayoyin nasa. Hadiza ce ta fito da gudu daga kicin ɗin jin maganganun sama-sama. Suleiman, ina jin fa haihuwa ce za ta yi, asibiti ya kamata mu kai ta. Maganar da Hadiza ta yi ne ya zame mashi tuni akan abin da ya kamata ya yi. Nan da nan kuwa ya ɗaga ni cak zuwa waje a motarsa ya saka ni. Hadiza ta shiga ta zauna da ni a baya yayin da Suleiman ya shiga fiki motar a guje. Da gudu mai gadi ya wangala masa gate ɗin ya fice. Gudu Suleiman ke yi na fitar hankali tamkar zai tashi sama, burinsa bai wuce gansu a asibiti ba a duba masa Maryam ɗinsa. Sai faman sambatu yake na faɗin ƙara ƙara haƙuri Maryama, mun kusa, daure Maryama, yanzu za mu ƙarasa, sannu sannu. Ni kuwa ina kwance bisa cinyar Hadiza, gaba ɗaya na gama fita hayyacina, sai salati nake yi ina kiran sunan Allah. Can na ja ta ajiyar zuciya ne shiru. Gaban Hadiza ne ya yanke ya faɗi ras ras, ganin jikina ya saki bana motsi. A gigice ce, Suleiman, Ta fa daina motsi, kalla ka gani. Sam ta mamance tuƙi yake yi. Da sauri ya juyo yana duban fuskata, a take ya shiga faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani mahaukacin burki ya ja motar ta shiga tangal-tangal. Allah dai ya tsare ta tsaya cak. Cikin wani irin sauri tamkar ya kifa ya zagayo ya shiga jijjiga ni yana faɗin, Maryam, Maryam, dan Allah kar ki tafi ki bar ni, Maryam ki tashi, dan Allah ki tashi. Da ƙyar Hadiza ta shawo kansa kafin ya natsu kaɗan, amma sam ya ki tsayawa ya yi tuƙin, sai dai ita Hadizan ta karɓi tuƙin, shi kuma ya kankame ni gam a jikinsa yana ci gaba da jijjiga ni da sambatu. Sosai Hadiza ta yi gudu don ita ma ba baya ba dama idan tana tuƙi, har Allah ya kai mu asibitin lafiya. Nan da nan aka gungura ni bisa gadon ɗaukar marasa lafiyan, ɗakin haihuwa aka nufa da ni kai tsaye. Likitoci biyu mata suka rufu a kaina cikin ƙwarewa da aikinsu tsawon wani lokaci ana abu ɗaya, amma har yanzu haihuwa shiru. Suleiman kuwa tamkar ya tura kai cikin ɗakin haka yake ji, sai faman safa da marwa yake ta yi a tsakanin ɗakin haihuwar da reception ɗin. Tuni ya ƙara ficewa a hayyacinsa har ma bai san me yake faɗi ba. Hadiza kuwa tuni ta kira gida ta gaya masu halin da ake ciki, ta kuma kira Aunty Sis ta gaya mata tare da shaida mata ta wuce can gidana ta ɗauko kayan haihuwar ki na wajen mai gadi, don haka aka fito a gigice ba a ɗauko komai ba. Likitar ce ta fito fuskarta a ɗaure ta ce masu tana son ganin su a ofis ɗin. Wani irin harara Suleiman ya sakar mata cikin hargagi yake faɗin, dala malama ki faɗi mani duk wani abin da za ki faɗi, ba sai ɗaya daga cikinmu ya bi ki ko ina ba, amma ki tabbatar ba ce min zaki matata ta mutu ba. Ba mutuwa ta ba, amma ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Ta galabaita sosai. Kuma katse ta yayi da faɗin, in jiwa ya ce matata ba za ta iya haihuwa da kanta ba, in jiwa? Bai tsaya jin me za ta fice ba ya faɗa ya faɗa ɗakin abin shi. Ɗayar likitan tana ciki tana fama, amma ina nan ɗayar likitar ma ta rufa mashi baya. Yana zuwa ya riƙe hannuwana gaba ɗaya yana faɗin, Maryama za ki iya yi ƙoƙari Maryama, ba za a ɓarka mani ke ba, ki yi haƙuri Merona. Gamgam na riƙe shi ina wani irin nishi wanda ba duka likitocin ya ba likitocin duka mamaki. Haka suka tsaya suna kallon ikon Allah. Ƙara matse shi na yi a jikina ina sakin nishi mai ƙarfi, sai ga kan bebi ya fito. Wani irin murmushi yake yi mai haɗe da dariya na faɗin, Maryama kin haihu, kin haifi boy, Maryama kin haihu. Fuskata ya ƙure da kallo ya kasa sakin hannuna kuma ya kasa kawar da fuskarsa, sai faman murmushi yake na hamdala ga Allah. Ɗaya likita ce ta ce, to baban soyayya a ɗan ba mu waje mu gyara uwar da ɗan, irin wannan ƙauna haka. Murmushi ya saki hannuna a hankali ya juya da nufin barin ɗakin, kawai sai gani muka ya yanke jiki ya faɗi ƙasa. Wani ihu na ƙwala tare da ambaton sunansa da duka ƙarfina a lokaci ɗaya na duro daga kan gadon na isa gabansa. Suleiman, buɗe idonka ka kalle ni, buɗe ka ga yaron mu. Suleiman, buɗe idonka, kar ka rufe. Suleiman, buɗe ka kalle mu ni da yaronka. Murmushi ya mani ba tare da ya iya buɗe idon nasa ba. Na shiga uku Suleiman, me ke damun ka? Dan Allah ka buɗe idonka, kar ka tafi ka bar ni. Suleiman, wallahi ina son ka, ina ƙaunar ka. Dan Allah ka buɗe idonka Suleiman, don Allah. Madam ki yi haƙuri ki zo a gyara ki, shi ma gado za a bashi yanzu. Ki yi haƙuri zai samu lafiya, kin ga murmushi ma yake taimaki kawai, idon nasa ne bai iya buɗewa. Likita ta faɗa cikin rarrashi. Ina kallo aka fice da Suleiman gaba ɗaya. Na firgice na gigice. Fata na da burina a yanzu shine kar Suleiman ya mutu ya bar ni. Lokacin da na ga ya yanke jiki ya faɗi gaba ɗaya, na ji duniyar tana juya mani. Duk irin wahalar da na sha a gidan shi da musgunawa da duka kukan da na sha da jimaman da duka yanda ya dagargaza mani zuciya, hankali na yayi mummunan tashi. Ganin sa da na yi a wannan yanayin, na ɗauka a halin da muke ciki babu wani abu da zai same shi. Shi yasa in ya zubda hawaye na ɗauka a halin da muke ciki babu wani abu da zai same shi yasa in iya zubda hawaye na saboda ɗimbin baƙin cikin da na ƙunsa a zamana da shi. Ashe ƙarya zuciyata ke yi saboda yadda take mani wani irin ɗaci.
Da nauyi ta nema ni zogi da kuma ƙuna a yanda na ga an fitar da shi magashiyan. Bayan an gyara ni da baby na tamkar ba ni ce na haihu ba, na dinga roƙon wata nurse haɗi da magiya akan ta taimaka ta kai ni ɗakin da Suleiman yake. Da ƙyar da ta yarda da haɗe da sharaɗin da na je zan dawo, saboda likita ta ce ni kaina ina buƙatar hutu. Bai kamata a ce na tashi ba yanzu tun da haihuwa na. Daidai lokacin da aka fito da Suleiman, Aunty Sis ta iso a gigice. Suka nufi Suleiman ɗin wanda ke kwance bisa gadon ɗaukar marasa lafiya. Hadiza ke tambayar me ya same shi shine shi kuma me ya same shi shine shi kuma. Ba a bar su Aunty Sis sun shiga ganinsa ba, sai ni ɗaya, ni ma saboda tsananin naci na ne suka bar ni na shiga. Lokacin da na gan shi ya gama fita hayyacinsa, bai ma san abin wanda ke kansa ba. Kuka na fashe da shi. Na shiga tambayar likita akan me ke damun Suleiman ɗina. Don Allah na roƙe ka likita, ka gaya mani me ke damun mijina haka. Me ya same shi? Wace irin cuta ce ke damun shi haka wanda ya maida shi haka cikin ƙanƙanin lokaci? Sorry madam, ya kike da shi ne? Likitan ya yi mani tambayar yana kallo na cike da tausayawa, ganin yadda duk na ruɗe. Dokta, mijina ne. Mijina ne uban ɗana, yanzu yanzu na haifar masa ɗa dokta. Uban ɗana ne. Madam, kina matarsa amma bai taɓa gaya miki abin da ke damunsa ba? Kina matarsa amma baki san lalurarsa ba? Ya yi mani tambayar yana mai kafe ni da ido. Wallahi dokta ban sani ba. Ban san me ke damun Suleiman ba. Mijinki yana da liver cancer. Ya same shi ne a dalilin shan giyar da yake yi da kuma wasu manya-manyan ƙwayoyi da ke da matuƙar illa a jikin ɗan adam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dokta, tun yaushe mijina yake ɗauke da wannan cutar? Daga yaushe ya fara? Gaskiya madam, mijinki ya daɗe ɗauke da ita. Kawai yana lafawa yana tashi ne. Ya kai wata 6 zuwa 7 yanzu da yake zuwa nan yana karɓar magani. Yana kuma kula da irin abincin da yake ci. Sai dai a 'yan watannin nan yana ɗauke da matuƙar damuwa da har zuciyarsa ta kusa gazawa. A halin yanzu ya kai matakin ƙarshe a ciwonsa. Kuka na fashe da shi ina salati, gaba ɗaya jikina ya ɗauki rawa. Ji nake kamar a mafarki ne likitan ke kora mani wannan bayanin. Muna nan a tsaye sai na ji Suleiman ya soma irin wannan gurnanin da yake yi a kowace dare. Can ya soma buɗe idanuwansa a hankali. Kura mani ido yana kallo na, hawaye na gangarowa a gefen idonsa. Hakan da na gani ya sa ni matsawa jikin gadon na miƙe, na miƙa masa hannu, amma sam ya kasa kamawa, ya kuma kasa yi mani magana. Suleiman da na sani ƙarfaffen namiji mai ji da ƙarfi, Suleiman da ke ɗaga ni cak ya yi ta juyi da ni, yana shilla ni sama yana caɓewa, amma shi ne yau a kwance ko hannuna baya iya kamawa saboda rashin ƙarfi. A take na fice a ɗakin ina kuka, ina jin wani irin baƙin ciki a cikin zuciyata. Aunty Sister Hadiza suka yo kaina suna tambaya ta ya jikin nasa. Ban kula su ba, na yi hanyar waje, su kuma suka faɗa ɗakin a gigice. Kai tsaye gate ɗin asibitin na nufa, nan na ci sa'a wani napep ya shigo ya ɗauke wata mata. Kai tsaye na faɗa na ce ya kai ni gidana, ko nawa ne zan biya shi. Muna isa na ce wa mai gadi ya biya shi, bari in shiga in fito. Kai tsaye ɗakin Suleiman na nufa, ban yi wata wata ba na nufi kwamfuta ɗinsa na buɗe. A nan ne na ga duk wani bayani akan ciwonsa. Can kuma na ci karo da wata wasiƙa wacce ta girgiza zuciyata. A lokacin da na ga wannan wasiƙar, zuciyata na ji ta yi mani nauyi, hankalina ya tashi, damuwa ta ko'ina ta lulluɓe ni. Ban taɓa tunanin cewa wannan gurnanin da Suleiman ke yi na gaskiya ba ne har sai sadda na gan shi kwance a gadon asibiti. Wasiƙar na soma karan dubawa wanda ya rubuta zuwa ga ɗanmu ko ‘'yarmu wadda ba a haifa ba. Abin da wasiƙar ta ƙunsa kuwa ba ƙaramin tada mana hankali ba, saboda wasiƙar ta ƙunshi saƙonni masu taɓa zuciya inda yake cewa: Ya kai ɗana ko ‘'yata, ka yi haƙuri, ka yafe mani, na so a ce duk duniya na zama uba na gari. Na yi nadamar abin da na yi wa ‘'yar uwarka Sultan da Adnan tare da Aira. Sam ban ba su tarbiyyar da ta dace ba, wanda hakan har ya yi sanadiyyar ransu.
Ina so in gaya maka cewa kana da ‘yar uwa mai suna Aira wacce take wajen yayar mahaifiyarta. Ina so idan ka girma ka yi wayo ka neme ta ku yi zumunci ku kula da juna. Ya kai ɗana, da a ce Allah zai bani tsawon rai na ga haihuwarka, da haƙiƙa na kasance uba na gari a gare ka wanda zai ɗauke dukkan haƙƙoƙi da dokoki wanda Ubangiji ya umarci iyaye na gari su sauke akan ‘ya'yansu. Na san cewa a rayuwarka za ka samu dukkanin farin ciki da kake buƙata saboda mahaifiyarka mutumiyar kirki ce. Mahaifiyarka mace ce ɗaya tamkar ya dubu. Mahaifiyarka jajirtacciyar mace ce, na san za ta kula da kai fiye ma da yadda ni zan kula da kai idan ina da rai. Na san ba za ta tarbiyya, za ta baka tarbiyya, za ta baka ilimi ingantacce. Ya kai ɗana, ina so kai wa mahaifiyarka biyayya, ka kula da ita, ka kula da rayuwarka. Ina so ya kasance ka zama abin alfaharinta. Ka yafe mini, ka yafe mani ya kai ɗana. A lokacin da ka girma ka san abin da ya faru tsakanina da mahaifiyarka. Ina so ka taya ni roƙonta wajen neman gafararta da afuwarta. Na ɓata mata, na musguna mata, na nakasa ta cikin rayuwar, na saka ta cikin rayuwar ƙunci da wahala. Amma ina so ka taimake ni a matsayina na mahaifinka ka roƙa mani ita ta yafe mani. Saboda na kasance wanda ya mata laifuka masu yawan gaske. Ya kai ɗana, ina mai yi maka sha'awar rayuwa ta gari. Ina roƙon Allah kada ya hukunta ka akan laifin da ba naka ba. Kada ya hukunta ka akan abin da mahaifiyata da ni muka aikata. Ina roƙon Allah ya kare ka, ya tsare ka, ya sa ka kasance cikin salihan bayi. Ina roƙon Allah ya tsare ka daga dattin zina da ta giya gaba ɗaya. Ina roƙon Allah kada ya sa ka biyo halina, kada ya hukunta ka da abin da haka ma zo duniya ba lokacin da na yi ba. Na yi shi ba. Duk wata rayuwa da Suleiman yake so ɗansa ya yi ya rubuta shi a wasiƙar nan. Sannan daga ƙarshe ni ma ya rubuta mani ta wasiƙar inda yake cewa, "My dear wife, aurenki shine babban farin cikin rayuwata. Ina so ki yafe mani dukkan baƙin cikin da na saka ki a ciki iya zamana da ke. Na so in gaya maki rashin lafiyata, to amma bana so in ƙara tsunduma ki a cikin wani tashin hankalin, musamman idan na yi la'akari da farin cikin da kike yi na cikin da kike ɗauke da shi. Ba na so in ɓata miki sauran farin cikin da ya yi saura a tare da ke. Idan har kika karanta wannan wasiƙar kika yi kuka, to na yi imani da Allah cewa kin yafe mani. Sannan kuma zan yi murmushi saboda na san kin yafe mani dukkan kyaututtukan da na so saboda ke ko ɗana. Ina sane da cewa ba lallai ba ne Allah ya bani aron rayuwar da zan iya baku da hannuna. Don Allah ki taimake ni ki ba wa ɗana a duk shekarar da ranar zagayowar haihuwar shi ta yi. Ki ɗauki abu daidai da girman shi ki ba shi, sannan duk wata kyauta da na masa na rubuta lokacin da ya kamata ya karɓe ta da lokacin da ya kamata ya yi amfani da shi. Ki mani wannan taimakon. Don Allah ina so duk shekara ɗana da ya rinƙa tunawa da mahaifinsa, ina so ya san cewa ya yi uba wanda yana raye zai so shi fiye da kansa. Na so a ce na gyara duka kurakuran da na yi a kan su Sultan a kan ɗa ko ‘ya da za ki haifa mani, amma hakan bai samu ba. Ina so ki bashi tarbiyya, na san za ki iya bashi tarbiyya fiye da wadda zan iya bashi. Na san za ki kula da shi fiye da yadda zan kula da shi. Ga amanar ɗana nan a hannunki, ki yafe mani, ki yafe mani Maryam. Ina so ki ajiye rayuwar da kika yi da ni a gefe. Ki je ki sake sabuwar rayuwa mai cike da kwanciyar hankali. Ki je ke ma ki samu farin cikin rayuwarki. Ina son ki Maryama, ina ƙaunar ki. I love you with all my heart. Allah ya haɗa fuskokinmu a aljanna. Amin. Na gode. Mai ƙaunarki a koda yaushe, Suleiman. Cikin tsananin kuka na gama karantawa, tuni idanuwana suka yi ƙulu-ƙulu saboda tsabagen kukan da nake sha. A haka na rinƙa ƙarewa ɗakin kallo wanda yake cike da kyaututtukan da Suleiman ya saya wa ɗansa. Wani irin jiri ne na ji yana ɗauka ta, sai a sannan na tuna Wai fa haihuwa ma na yi, har yanzu ban dawo daidai ba. Haka na sake ficewa a gidan na koma asibitin. Nan na tadda mama na ta zo har da Abba ma, ga yayye na maza, ga anti Sis, ga Hadiza, duka sun yi jugum-jugum cike da tashin hankali a fuskokinsu. Tsaye suke a ƙofar ɗakin da Suleiman yake ciki a kwance, dukkansu babu wanda ya iya mani magana, ni ma hakan kuma. Can ɗakin da aka kai ni don in huta na koma inda na karɓi ɗana daga hannun nurse ɗin da ke kula da shi. Na sake fitowa, jiri na ɗiba ta hatta idanuwana da ƙyar nake buɗe su. Hatta idanuwana da ƙyar nake buɗe su saboda yadda suka yi bala'in nauyi don kuka da tashin hankalin da nake a ciki. To duka masu sauraro, a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nake ce maku mu kwana lafiya.